Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fara yunƙurin ɗaukar ɗan wasan Bayer Leverkusen Florian Wirtz da kocin ƙungiyar Xabi Alonso. Da alama 'yan wasan da za su zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kaka su ne Kylian Mbappe, Endrick da kuma Alphonso Davies. An bayyana cewa ko da ɗan wasa Toni Kroos ya yi ritaya, da alama ba za su nemi sabon ɗan wasan tsakiya ba, inda ake sa ran ɗan wasa Jude Bellingham zai maye gurbinsa, musamman ma kamar yadda Kylian Mbappe zai dawo ƙungiyar, wanda ake ganin yana so ya cika burinsa a wannan kaka. Har yanzu suna neman zaɓi na gaba kan ɗan wasa Florian Wirtz, wanda ya fi samun tagomashi a kan 'yan wasan da za su ɗauka, tare da ƙwazon da ɗan wasan ya nuna ɗan shekara 21 da haihuwa ya ƙara jan hankalin ƙungiyoyi. A baya dai ya zira ƙwallaye 18 da ƙwallaye 20 da ya taimaka a wasanni 48 a dukkan gasa a wannan kaka. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tattaunawa kan yiwuwar ɗaukar matashin ɗan wasan gaban Ecuador Alian Obando. Abin mamaki shine Obando mai shekaru 17 a halin yanzu yana taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Sporting Club da ke birnin Guayaquil ta Ecuador. Ɗan wasan ya fara bugawa ƙungiyar Barcelona Sporting wasa a shekarar 2022, kuma yanzu ya zama kaftin ɗin ƙungiyar yayin da ya sa wa ƙasarsa riga, inda ya buga mata wasa sau biyu. A baya dai Manchester City da Borussia Dortmund sun amince da zawarcin Obando, amma yanzu Barcelona ta matsa ƙaimi wajen ganin ta siyi ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta sanar da Hans Flick a matsayin sabon kocin ƙungiyar a ranar Litinin. Hans Flick mai shekaru 59 zai maye gurbin Xavi Hernandez, kuma zai rattaba hannu kan yarjejeniyar shekara guda da Barcelona tare da zaɓin tsawaita shekara 2 bisa wasu manufofi da aka cimma. Majiyoyi sun bayyana cewa a farkon wannan makon ne Flick ya fito a matsayin na ɗaya da ake sa ran zai maye gurbin Xavi bayan wasan da Barcelona ta yi na ƙarshe a kakar wasa da Sevilla. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sallami kocin ta Xavi Hernandez bayan kammala kakar wasa ta bana ba tare da ya lashe kofi ko ɗaya ba. A gefe guda kuma, tsohon kocin Jamus Hans Flick na gab da maye gurbin Xavi. Koci Xavi ya bar Barcelona ne bayan wasan da ƙungiyar ta yi da Sevilla a ranar Lahadi, wanda shine wasan ƙarshe na kakar bana. Xavi mai shekaru 44 ya saka hannu kan yarjejeniya har zuwa shekarar 2025, amma an faɗa masa matakin da ƙungiyar ta ɗauka bayan ganawar shugabanta Joan Laporta da daraktan wasan da daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Deco a ranar Juma'a. Sanarwar ta zo wata ɗaya daidai da lokacin da aka sanar da cewa Xavi zai ci gaba da zama a ƙungiyar. Tsohon ɗan wasan tsakiyar na Spaniya ya sanar a watan Janairu cewa zai bar ƙungiyar, amma sai shugaban ƙungiyar Laporta ya lallaɓe shi domin ya ci gaba da zama har watan Afrilu. Sai dai kuma ana ganin kalaman da Xavi ya yi a baya-bayan nan game da halin ƙarancin kuɗi da ƙungiyar ke ciki su ne suka ɓata wa shugaban ƙungiyar rai. Barcelona ta ce ta gode wa Xavi bisa aikin da ya yi a matsayinsa na koci tun bayan da ya karɓi aikin a shekarar 2021. To anan ma 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona biyu, Joao Cancelo da Felix, suna cikin waɗanda Portugal ta gayyata domin buga gasar Euro ta shekarar 2024 da Jamus za ta karɓi baƙunci a watan Yuni. Haka kuma tawagar Jamus ta gayyaci gola Ter Stegen da Ilkay Gundogan, da kuma Faransa da ta kira Kounde domin buga wasan da za a fara cikin watan gobe. Tuni dai tawagogin suka samu gurbin shiga gasar da za a fara daga 14 ga watan Yuni, inda suke sanar da 'yan ƙwallon da za su buga musu gasar ta shekarar 2024. Koci Roberto Martinez ya bayyana Joao Cancelo da Felix cikin 'yan ƙwallo 26 da za su buga Portugal babbar gasar ta mola a nahiyar Turai. Cancelo da Felix sun koma Barcelona tun kafin kakar bana, waɗanda suka taka rawar gani a wasanni da ƙungiyar ta taka rawar gani a bana. Joao Cancelo ya buga Barcelona wasa 41 da cin ƙwallo biyu, sai kuma Felix da ya mata karawa 43 da cin ƙwallo 10. Joao Felix shine na uku a yawan ciwa Barcelona ƙwallo, wanda ya yi kankankan da Ferran Torres da kuma Fermin Lopez.